To haƙoƙa, irin haƙoƙan da ka ci na mutane, kila wani kuma ɗan haɗa hulɗa da shi, kuma nan dai wasu 'yan haƙoƙi ne sun ka shige, an ga ba su hito ba misali, ko kuma ka ɗan taɓa haƙƙin wani, kaga ko na dukiya ne ko dai wani irin haƙƙi ne wanda ka ci, wanda ka taɓa na wasu bayan Allah, waɗanda wannan zunubin tsakaninka ne da Allah, oi, tsakaninka ne da wani ba da Allah. Inda da Allah ne, kaga ai shikenan, in shi Allah sai ya gafarta maka kuma shikenan, babu wata magana. Amma in ka taɓa haƙƙin wani, to Allah bai gafarta ma haƙƙin wani, dole sai an saka mai haƙƙin nan nashi. To shi ne ya ce to irin waɗannan haƙoƙan fa, tunda ko da Allah ya gafarta ma duk zunubanka da kai aka wanda tsakaninka da shi, ai akwai haƙoƙan bayan Allah waɗanda a bisa kanka tsakaninka da mutane. To su ma ya ce to irin waɗannan haƙoƙan su kuma ada'uha, biyan su, min khaza'inil majid, ana biyan su ne daga taskokin nan na Allah mai girma. Cikin taska Allah, shi Allah cikin taska ta yi zai ɗauko ladar gwargwadon abun nan da a haƙƙin wancan bawan Allah na wanda a bisa kanka, sai Allah ya ɗauko cikin lada ta cikin taska ta yi, sai ya biya wancan bawan Allah. To kaga kenan an ci riba biyu ko? To shi dai ka san za a biya ne, in Allah zai biya ne, ba baki haƙƙi ne Allah zai bashi ba. Tunda Allah ya tashi basuwa, ai kaga Allah ya basuwa ba ta da iyaka. To sannan kai kuma ka samu albarkat ɗariƙar Tijjaniya, saboda mi? Ba a ɗauko cikin ladarka ba. Tunda yanda an ɗauko cikin ladarka akwai haɗari. Yana iya yiwuwa in ladan nan taka ko da misƙalar zarratin ce za a taɓawa, yana yiwuwa daga an taɓa ta ta yi sanadiyar shiga kauta. To kaga kai ka tsira, sannan shi kuma wancan shi kuma ya samu falla, saboda Allah ya biya mai daga cikin taskatai. To amma fa ana kawo hazari wurin ga, ana cewa to kada wai dan an ce haka nan fa, wai shikenan mutum ɗan ɗariƙar Tijjaniya ce to yanzu kan alhamdulillah dama ta samu ko, ai shikenan, to tunda har na san duk abin da an ka yi daga na tafi Allah zai biya, ai shikenan. To wannan in mutum yayi haka nan kuma ya koma cikin waɗanda sun ka amince wa makarun lahi. Kuma ko da ma Allah ya ce wala yamanu makarun lahi illa al-qawmul khasirin, ko babu masu amince makarun lahi ɗin nan sai tababbin mutane. Shi yasa duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya da wai saboda haka ya amince wa makarun lahi ɗin nan, to ya shikenan ya taɓi, bai ma gama cikin ɗariƙar, saboda in har ya gama cikin ta zai samu fallat. To kuma tunda ya koma ya yi abin da Allah ya hana shi na amince ma makarun lahi, to shi kuma zai hasara ɗariƙar. Kaga in ya hasara ta shikenan, sakamakon da ya same shi ya riga ya taɓe, ya hasara. Shi yasa babban abun kiyayewa ne abun da aka nuhi nan, ainihin haƙiƙanin magana, duk irin haƙoƙan da baka da makawa, saboda mutum akwai abubuwan da babu makawa na, ba wai da son ranka ba, haka Allah ya kaddaro dole sai sun faru. To irin wa'annan haƙoƙan wa'anda babu makawa na, babu yadda za a yi, an riga an taɓa su, ko kuma abun haka Allah ya kaddaro shi ya riga ya faru, ba wai da son ranka ba, ba da ganganci ba. To irin wa'annan duk su ne Allah zai gafarta maka, ko kuma Allah zai biya maka cikin taskatai. Amma abin da ka aikata da ganganci kam, to wannan kai laihinka har ma ya wuce wanda bai ma cikin irin gafallat. To saboda haka sai an kiyaye ko.